الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Ta'ala da ya kaddara ɗanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdulrahman ibn Auf da ke unguwar Ƙofar Wambai a cikin garin Kano, a wannan yammaci na 24 ga watan Zulhijja, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya daidai da 23 ga watan 7, watan Julai, shekara ta 2022 miladiya. Muna nan a cikin darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda har yanzu muna cikin Suratul Hadid. Wannan shine darasinmu na shida a cikin wannan sura mai albarka. Satin da ya gabata mun tsaya a ƙarshen aya ta 19, faɗin Allah Ta'ala: "Walladina amanu billahi wa rusulihi ula'ika humus siddiqun." Amma kamar yadda bayani a wancan satin shine za mu yi ɗan ƙarin bayani akan ita wannan aya ɗin. Da haka malam zai fara daga kan wannan aya ta 19, "Walladina amanu billahi wa rusulihi ula'ika humus siddiqun." Fatan mu Allah Ta'ala ya fahimtar da mu abin da za mu karanta, sannan ya mana gamdakatar wajen aiki da shi. Sai Allah Ta'ala ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون. والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Na'am, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce: "Walladina amanu billahi wa rusuli", waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzannin Allah, ula'ika humus siddiqun, waɗannan su ne siddiƙai. Washuhada'u inda rabbihim, su kuma shahidai a wajen Ubangijinsu, lahum ajruhum wa nuruhum, ladansu da haskensu yana tabbata a gare su. Allah ya ce: "Walladina kafaru wa kadzabu bi ayatina", waɗanda suka kafirce suka ƙaryata ayoyinmu, ula'ika ashabul jahim, waɗannan su ne ma'abota wutar jahima, Allah ya tsare mu. To wannan ayar, ƙarin bayanin da nake so ne akan ta shine, gaba ta farko da malamai ke magana akan ayar shine faɗin Allah Ta'ala: "Walladina amanu billahi wa rusulihi ula'ika humus siddiqun." Wasu daga cikin malamai suka ce anan ake tsayawa, ma'ana cewa duk wanda ya imani da Allah, ya imani da manzanni, waɗannan su ne siddiƙai. Muna gane ha? Sannan wata jumla sabuwa tana farawa cewa wa shuhada wa inda rabbihim lahum ajruhum wa nuruhum. Haka wasu malaman suka ce. Ma'ana kenan kaga in mun kalli maganar wannan malaman, jumla ta farko ta tsaya cewa waɗanda suka yi imani da Allah da manzannin Allah, waɗannan su ne siddiƙai. An gama bayanin wato matsayinsu da ƙimarsu. Amma sai aka dawo gaba ta biyu, wa shuhada wa inda rabbihim lahum ajruhum wa nuruhum. Ma'ana kamar ayar ta haɗo mutane guda uku: ga siddiƙai, ga shahidai, sannan kuma aya a ƙarshe ta yi bayanin makomar kafirai. Ina fatan mun gane. Wannan yasa aka rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa mutane, wato yake cewa ayar ta yi magana akan mutane ne guda uku na ƙwarai. Na farko akwai almusaddiqina, can faɗin Allah Ta'ala: "Innal musaddiqina wal musaddiqati." Sannan abu na biyu akwai as-siddiqina, shine ula'ika humus siddiqun. Sannan abu na uku akwai ash-shuhada'u. Kaga sai zama siddiqai anan daban, shahidai daban, almusaddiqina su ma daban. Ina fatan mun gane. Amma wasu daga cikin malamai suka ce a'a, ai ba a tsayawa.
Gaba ɗaya abin da ake nufi, walladina amanu billahi wa rusulihi ula'ika humus siddiquna wa shuhada'u inda rabbihim. Ma'ana duk wanda suka shaida cewa, wato suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzannin Allah, waɗannan su ne siddiƙai, sannan su ne shahidai a wajen ubangijinsu. Kaga ita wannan fassara tana tsayawa a nan, cewa waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzannin Allah, su ne siddiƙai kuma su ne shahidai. Har ma malamai a nan na cewa abin da ake nufi da ashuhada wa a nan jam'i ne na shahid, cewa waɗanda suka shaida da kalmar la ilaha illallah. To kaga nan sai zama da siddiƙai da shahidai abu ɗaya ne. In ka fassara ash-shuhada wa a nan alladhina yashhaduna bi an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ina bata mun gane. Amma an mun ɗauki wancan fassara ta farko, sukan ma kafa hujja da ayar da ke cikin Suratul An'am cewa siddiƙai daban, shahidai daban. Wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was siddiqina was shuhada'i was salihina wa hasuna ulaika rafiqa, dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Ma'ana dai abin da nake so, wasu malaman sun ce abin da ake nufi shine a cikin ayar as-siddiquna daban, matsayinsu daban, ash-shuhada'u ma matsayinsu daban. Wasu kuma suka ce a'a, duk wanda ya imani da Allah, ya yi imani da manzannin Allah, to wannan ula'ika humus siddiquna wa shuhada'u inda rabbihim, su ne siddiƙai kuma su ne shahidai a wajen ubangijinsu. Wannan yana da alaƙa da fassarar da kowa yau kalma ash-shuhada. Wanda ya magana a ganinsa ash-shuhada yana nufin shahidai wanda suka yi shahada a hanyar Allah, to kaga zai ce ma siddiƙai daban, shahidai daban. Dan ga Allah ma ya ce ula'ika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina, sai ce wash-shuhada was-salihina wa hasuna ula'ika rafiqa. Amma waɗanda suka fassara kalmar ash-shuhada da ma'anar waɗanda suka shaida da la ilaha illallah muhammadur rasulullah, to a nan gurin kaga hukuncin as-siddiquna ash-shuhada duka ɗaya ne a gurin su. Muna gane ha? Wannan yasa ya inganta cikin Bukhari da Muslim daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, yake cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahlal jannati la yatara'una ahlal ghuraf min fawqihim. Lalle ma'abota aljanna za su ringa ganin waɗanda suke da ɗakuna na bene a saman su a ranar alkiyama. Kamar yadda kuke hango taurari a sama, haka 'yan aljanna wasu za su ringa hango wasu, saboda matsayin ba ɗaya ba ne. Bambancin zai kai kamar tsakanin gabas da yamma. Saboda me? Saboda bambancin da ke tsakaninsu na kima da kuma daraja. Kalu ya Rasulallah, sai suka ce ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, tilka manazilul anbiya la yablughuha ghayruhum. Wannan ko dai matsayin annabawa ne wanda ba wanda ya sai je gurin. Qala bala, sai ya ce haka ne. Wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina yake a hannunsa, rijalun amanu billahi wa saddaqul mursalin. Waɗannan wasu mutane ne da suka yi imani da Allah suka gaskanta manzanni, to su ne matsayinsu yake kaiwa kima da daraja a gurin Allah. Muna gane su iya tunaninsu annabawa ne. Manzo Allah ya ce a'a, ba wai matsayin annabawa ba ne, matsayin mutanen da suka yi imani ne da Allah da gaske, suka gaskanta manzanni da gaske, to su ne wanda za a ɗaga su gidajensu, sauran 'yan aljanna su ringa hango su a sama. Muna gane ha? To kaga wannan ya bambance tsakanin as-siddiquna kenan da ash-shuhada. Wannan matsayin da haka wasu suna ganin cewa kuma da siddiƙai da shahidai ɗaya ne. Muna gane ha? Ita shahada a nan kala biyu ce. Akwai shahada ta kaje filin daga a kashe ka, akwai shahada ta shaidawa da kalmar la ilaha illallah. Muna gane ha? Shi sa za ga Allah Tabaraka wa ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin shi ma hadisin Muslim yake cewa rayukan wanda suka yi shahada a hanyar Allah, to za a sa su ne a cikin wani tsuntsu kore. Wannan koren tsuntsun yana kai kawo a gidan aljanna. Idan ya gama sai ya a cikin wani kyalle, sai dawo cikin wannan kyallen. Ubangiji zai kalli yan aljanna. In ya kalli yan aljanna, Sai ce wannan shahidan in ya kalle su, Ubangiji zai kalli shahidai ya ce da su, a ma turidun, me kuma kuke neman Allah ya muku bayan kun yi shahada kun shiga aljanna? Fakalu, sai su ce, nuhibbu an nuradda ila dari duniya fa nuqatil fika fa nuqtalu kama qutilna awwala marra. Ya Ubangiji, so muke a mai da mu duniya a kashe mu kamar yadda aka kashe mu a filin daga a farko, saboda matsayin da suka gani a ranar alkiyama. Sai Allah ya ce ai mun riga mun hukunta cewa ai ba wanda zai dawo duniya bayan ya je lahira. Abin da nake so a fahimta a cikin wannan ayar, wasu sun fassara ash-shuhada'u da wanda suka yi shahada a fagen daga. Ina fatan mun gane wannan. To wanda suka fassara ash-shuhada'u da wanda suka yi shahada a fagen daga, to suna bambance tsakanin as-siddiquna da ash-shuhada a cikin wannan ayar. Ma'ana walladina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiquna wash-shuhada'u inda rabbihim. Wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzanni, waɗannan su ne siddiƙai kuma su ne shahidai a wajen wa? A wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Muna ganewa? Wanda suka bambance tsakanin siddiquna da shuhada, in sun zo suna tsayawa gurin ula'ika humus siddiqun, kaga wanda ya imani da Allah da manzan Allah shine siddiqi. Sannan kuma sai ake faɗan ladan shahidai, wa shuhada'u inda rabbihim lahum ajruhum wa nuruhum. Amma wanda suka ce kalmar ash-shuhada tana nufin wanda ya shaida babu abin bautata bisa cancanta sai Allah, to suna ganin as-siddiquna sifa ce ta wanda ya imani da Allah, ya imani da manzanni, kamar yadda ash-shuhada ita ma sifa ce na wanda ya imani da Allah, ya imani da manzanni. Mun gano wannan ko? To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walladina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, wa kaddabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu. Muna gane ha? Ula'ika ashabul jahim, waɗannan su ne ma'abota wutar jahima, Allah ya tsare mu. Malam ya ce lamma dhukira su'ada'u, bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci wato mutanen da suka rabauta. Su waye suka rabauta? Su ne as-siddiquna wa shuhada. Daga nan sai Allah ya ambaci kuma waɗanda suka taɓe. Su waye suka taɓe? Walladina kafaru wa kadzabu bi ayatina. Muna gane ha? Waɗannan su ne wanda suka taɓe. A nan Allah Tabaraka wa ta'ala yana son mu ɗauki sifa guda biyu. Sifa ta farko ita ce sifa ta imani da Allah, sifa ta imani da manzannin Allah baki ɗaya. In muka yi haka za mu zama siddiƙai, ko in muka yi haka za mu zama siddiƙai kuma shahidai a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Mu zama masu gaskiya, sannan mu zama masu shaidawa babu abin bautata bisa cancanta sai Allah a gurin Allah. Shi sa wancan hadisin ya gaya mana wannan gidaje da za a samu na bene a sama wanda 'yan aljanna za su ringa hangowa, sai mutumin da ya haɗa sifa guda biyu. Shine mutumin da ya imani da Allah kuma ya gaskanta manzanni. Imani da Allah da gaskata manzanni, wannan shine abin da ake buƙata a gurinmu. Kuma duk wanda yake rayuwa akan imani da Allah, yake rayuwa akan gaskata manzanni, to za a ga cewa ibadarsa da mu'amalarsa to tana yin kyau. Za a gan shi, za a ga wannan a cikin mu'amalarsa, za a ga wannan a cikin ibadarsa. Dan duk abin da zai ƙoƙari yayi, zai ƙoƙarin kyautatawa, domin ya san Allah da ya imani da shi, wato wannan ubangijin zai saka masa. Domin ya san manzan da ya yi imani da shi, to ya san wannan manzan yana da wannan kyawawan ɗabi'u. Ashe duk mutumin da ya zama yana da imani da Allah da imani da manzanni, dole ya zama mai gaskiya, dole ya zama mai amana, dole ya zama mai haƙuri, dole ya zama mai gaskiya, mai kyautatawa al'umma. Kuma da wannan ne alamar addini take bayyana a tare da mutum. A yi mu'amala da kai a ga akwai gaskiya, akwai amana, akwai alkawari, akwai yin abin da ya dace, akwai sauƙaƙa wa al'umma. To lalle wannan ana gane cewa imaninka da Allah da imaninka da manzala sallama yana amfana ka. Amma kana imani zuciyarka da bushewa, kana cewa kana da imani, kana ƙarya, kana cin amana, kana algus, kana yin abin da duk bai dace ba, kaga wannan imaninka da Allah da imaninka da manzanni lalle za a bincike shi, domin Allah da manzanni ba su koyar da wannan ba. Allah ta'ala shi da mu. Sai Allah ta'ala ya ce:
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد. كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا. ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Na'am, Allah maɗaukin sarki yana magana game da rayuwar duniya. Yana ƙasƙantar da ita don kar ya zanto cewa mu karkata zuwa gare ta. Allah yake cewa ilamu, ku sani, annamal hayatud duniya. Wannan ma ɗin sila ce, yadda zancen yake, ilamu annal hayatud duniya. Lalle ku sani, lalle rayuwar duniya la'ibun, wasa ne, wa lahawun, da wargi ko sharholiya, wa zinatun, da kuma ƙawa, wa tafakhurun bainakum, da kuma yi fariya a tsakaninku. Ita rayuwar duniya takan sa yin fariya a tsakaninku. Wa takathurun fil amwali wal aulad, kuma ita rayuwar duniya ba abin da za ta saka sai gasa, ma'ana nuna yawan 'ya'ya da yawan dukiya, ana alfahari da su. Ya ce amma ita duniyar nan kamathali gaithin, kamar ruwan sama ne da ya sauko. Bayan da ruwan saman ya sauko, ƙasa lokacin ta bushe, dalilin saukar ruwan sama za ta yi kore, ma'ana dukkan shuka ta fito, guri ya kyau. Ya ce to ita duniya kama haka take, za ta nuna ma kyanta ne. Wannan ruwa da ya sauko ya sa shuka ta fito, Allah ya ce a'jabal kuffara nabatu, ma'ana tsiran da wannan ruwan ya fitar har yakan sa, wato har ma yake burge manoma. Dan al-kuffar a nan shine manoma. Kalmar kuffar manoma ake nufi. Me yasa aka kira su? Saboda suna buɗe ƙasa su sa ƙwaya su rufe. Misali da Allah ya ce walladina amanu wa amilu salihati lanukaffiranna anhum sayyi'atihim, ma'ana Allah madauki sai wanda suka yi imani suka yi aiki na gari, za mu lulluɓe musu munanan ayyukansu, ba za mu kama su da shi ba. Amma na sai fassara ce za mu kankare. Wannan ita ce fassara da muka saba, amma lullubewa shine kafara. Kafarai ma me yasa ake ce musu kafarai? Saboda ai sun ki su bayyanar da imani, sun ƙi yadda su sun ɓoye shi, ba sa yin imani sai dai wani abu na daban. To wanda za ga manoma, wannan tsirran da ruwa ya zo ya jika ƙasa suka fitar, to yana burge su saboda kyansu. Haka duniya take ga ɗan adam, ya ga tana burge shi, ya ga yana santa, ya ga yana mararinta. Amma daga baya thumma yahiju, sai wannan tsirran su bushe. Bayan sun bushe, fatarahu musfarran, sai ga wannan koren ya koma fatsi-fatsi, ya koma ƙasa-ƙasa, ya koma yalo-yalo. Haka za ga ya koma abin da yake kore ya bushe, ya yi wata kala daban. To bayan ya zama wannan fatsi-fatsin, thumma yakunu hutama, daga nan kuma sai ya zama rididdigagge ma, ba za ma ka iya taɓa shi, kana taɓa shi zai rididdige, ba zai ma amfani ba. Muna gane ha? Amma sai Allah ya ce wa fil akhirati azabun shadidun, amma ku sani a ranar alkiyama akwai azaba mai tsanani, wa magfiratun, kuma akwai gafara, min Allahi, daga Allah, wa Ridwan, da kuma yarda Allah. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Rayuwar duniya ba komai bace sai wani rudi dan kankani, sai rudi. Rayuwar duniya jin daɗi ne mai rudi. In ka biye ta za ta baka jin daɗi, daga baya za ta ƙwace. Me wannan ayar take nufi? Abinda wannan ayar take nufi, ita rayuwar duniya ba gaskiya ba ce. Duk abin da ka gani a duniya ba gaskiya ba ne. Duk wani gine-gine da kake gani a duniya ba gaskiya ba ne. Duk wani motoci da dukkan wani kuɗi da kake gani ba gaskiya ba ne. Abin da nake nufi da ba gaskiya ba ne, wata ran za a zo a neme su a rasa. Kuma in ba ka samo su ta halali, ka tafiyar da su ta halali ba, ba gaskiya ba ne, dan ba za su amfane ka a ranar gobe alkiyama ba. Ranar da ya zama akwai azaba, ranar da ya zama akwai gafara, wanda in ka bi ta hanyar da ya dace sai ka samu gafara, in ka bi ta hanyar da bai dace ba kuma sai ka samu azaba. Muna ganewa? Shi sa Imamul Qurtubi ya kawo fassara na wannan aya da malamai suke mata.
Cewa da Allah maɗaukin sarki yake cewa ku sani lallai rayuwar duniya la'ibun ne wa lahawun. Duk wani abu da gani a duniya, in ka bi shi zai sama kwaɗayin duniya, sunansa al-la'ibu. Sannan kuma duk wani abu da zai sa ka ji ba ka neman lahira, baka damu da ita ba, baka sa ta a zuciyarka ta zama damuwarka ba, to shi kuma wannan ana kiransa lahawun. Shi sa malamai suke fassarawa wasa da wargi ko wasa da sharholiya. Ita rayuwar duniya haka take, inda za ka biye mata ba abin da za ta koya ma sai wasa, sai sharholiya. Muna gane ha? Sannan ba abin da ke cikin rayuwar duniya sai fariya. Ai mu muna da kaza, mu ne muka yi kaza, mu ne da kaza. Amma kaza ɗin da kake da shi, wani irin amfanuwa kake da shi? Yau kana da biliyan 10, me ka gina da biliyan 10 domin lahirarka? Me ka gina? Na farko dai, kana kula da iyalanka yadda ya kamata? Matakin farko ma, wannan biliyan 10 ko 100 ko triliyan, ka same ta dai ta hanyar halali? Shine mataki na farko, don dole sai ka samo ta hanyar halali. Domin hadisi ne cikin Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Lan tazula qadama abdin inda rabbih yawmal qiyamati hatta yus'ala an khamsin." Duk wani ɗan adam da ka sani ba zai gushe a gaban Ubangiji ba sai ya amsa tambaya biyar, ko ni ko kai ko duk wanda yake jina, kai har ma wanda baya jina. Sai ka amsa wannan tambaya guda biyar ɗin zaka wuce siraɗi, sannan ka tafi aljanna. An umrihi fima afnahu, za a tambaye ka rayuwarka da kai shekara 20, 30, 40, 100, 120, za ka yi bayanin me kai a ciki. Ba wai an baka lokacin ba ne kawai don ka rayuwar da ka ga dama. Sai ka tsara, ka yi ibada, ka kyautata, ka mutunta, ka yi amfani da lokacinka. Tambaya ta biyu: an shababihi fima ablahu, samartakar da Allah ya baka daga shekara 13, 15 zuwa ka zama ɗan shekara 50, wannan range na wannan shekarun bai kai a ciki? Sai an tambaye ka. To yanda zaka amsa tambaya guda biyu shine: wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Dukiyar da ka kashe duka daga safiyar yau zuwa ka kwanta, dukiyar da ka kashe haka ta kullum, sai ka yi bayanin ina ka je ka samo ta, sannan kuma ina ka je ka kashe ta. In ka samo ta ta haramun, to ka faɗi. Amma in ka samo ta ta halali kuma ka kashe ta haramun, nan ma ka faɗi. Sai ka samo ta ta halali, ka kashe ta halali. To sai zama kana da biliyan 10, biliyan 100 da tiriliyan, kana alfahari da ita. To tambayar da za a yi ma, ina ka samo ta? Wannan alfaharin da jiji da kai, wannan duniya ce. Amma inda ka samo da inda ka kashe shine abin da zai amfane ka a ranar alkiyama. Zai zama fariya tsakaninku. Ba a fariya da duniya, saboda mai ita duniya tun kafin mu zo duniya Allah ya raba arziki. Hadisin Bukhari da Muslim, kana yin kwana 120 za a aiko mala'ika ya rubuta ma ajalinka, ya rubuta ma aikinka, ya rubuta ma arzikinka, ya rubuta ma kai shaƙiyi ne ko sa'idi. Da haka yanzu inda za mu tafi mu kafa sana'a iri ɗaya ni da kai a waje ɗaya, a shago iri ɗaya, da jari iri ɗaya, a dawo bayan shekara 10, kila mun fara da miliyan 1, kai kila sai a same ka da miliyan 50, ni kuma sai a same ni ba 100,000. Saboda ba haka Allah ya tsara, haka Allah ya tsara. Ba Allah ya tsara ba ne dan ka sa miliyan 1 ka kama shago, ni ma na sa miliyan 1 na kama shago, kowa kuma sai ya tara kuɗi. Saboda nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Haka za ga 'yan siyasa dukkan wani kuɗi na hukuma, na al'umma, sai su sata su mayar da shi nasu. Bayan sun sauka daga mulki, an ƙara yin wata tenuwar babu su, sai ga sun zama abin tausayi. Ashe ba tara dukiyar ba ne abin alfahari, a'a, ina ka je ka samu. Ba fariya ba ce, ina ka samu kuma ina ka je ka kashe. Muna gane? Sannan rayuwar duniya za ga gasa ce ta 'ya'ya da dukiya. Wane ya yi kaza, ni ma sai na yi. Wane ya yi kaza, ni ma sai na yi. Wanda ba haka Allah yake so ba. Abin da Allah yake so shine ku yi gasa, ku yi rige-rige a wajen aikin alkhairi. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Rige-rige a gurin aikin alkhairi. Wani shekaran mu ɗaya da shi, shekara 2, 3 ban gan shi ba, ya je ya haddace Alqur'ani. Ai tunda wani ya haddace, ni ma zan haddace, sai ka dukufa. Wane ya yi karatu ya zama kaza, ni ma sai na yi. Wane ya yi digiri kaza, ya yi kaza, ni ma bari na yi.
Na ga wane yana kyautata wa iyayensa, ni ba bari in kyautata wa nawa. A nan ne ake yin gasa, ba a tara duniya ba. Don duniya ko kun tafi nema ba lalle ba ne ku samu. Man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Allah ce in ka tafi neman duniyar ma, yana bayar da duniyar ne ga wanda ya ga dama, kuma gwargwadon yadda ya ga dama. Ga wanda ya ga dama. In duk masallacin nan muka tafi duniya za mu samu, to sai Allah ya ware mutum 10 ya ba su. Duka mun tafi da niyyar mu samo ₦10,000, sai Allah ya ware mutum 10 a cikin mai ba su 3,000 3,000. Wani kuma sai Allah ya ware mutum biyu ba su ɗari ɗari. Kaga ma na sha'u liman nuridu. Ba dole ba ne sai an samu, amma ita lahira duk wanda ya nema sai ya samu. Wa man arada al-akhirata, duk wanda yake nufin lahira, wa sa'a laha sa'yaha, yayi aiki irin aikin lahira, sai Allah ce fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wannan Allah zai karɓi aikin su ya gode musu, mana ya ƙara ma. Yanzu duka da muka zo masallaci muna yin karatu, wani na karantawa, wani na fassara, wani na saurara, kowa sai Allah ya bashi lada gwargwadon yadda yake a gurin, gwargwadon niyyarsa, gwargwadon yadda zai aiki da abin da ya ji, sai Allah ya bashi lada. Kaga wannan da yake lahira ce kowa ya samu, amma duniya dan kun tafi nema ba lalle ba ne mutum ya samu. Shi sa za ga uba ya ƙare rayuwarsa a gidan haya, amma ɗansa sai zo ya gina masa gida, ya gina nasa, kuma ya gina waɗansu yana zuba 'yan haya. Saboda ba dabara bace, ba wayo ba ne, Allah ne yake bayarwa. Muna ganewa? Inda wayo ne, uba ne ya kamata ya kuɗi kafin ɗansa yi, tunda uba ya fara yin wayo kafin ɗaya yi. Amma sai ga uba a gidan haya, sai ɗansa ya zo ya girma a gidan wannan hayar, amma in ya taso sai ya gina gidan mahaifansa, sai ya gina gidansa, sai ya gina waɗansu gidajen ma unguwanni masu tsada, yana sa 'yan haya. Sai ka ga uba saboda talauci ya kasa ɗaukar nauyin ɗansa yi karatu na addini ko na zamani, amma sai ga ɗan ya zo ya yi kuɗi daga baya, ya shiga makaranta, ya koyi duk wannan karatuttuka. Saboda arziki Allah ne yake rabawa. Da haka neme shi ta hanyar halali, kar ka tsaya gasa. In kaga ka samu, ka kaskantar da kai, ka bi Allah subhanahu wataala. Shi sa Allah tabaraka wataala ce zuggina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Duk wani abun duniya an ƙawata wa ɗan adam san abubuwan sha'awa na daga mata da 'ya'ya da dukiya wacce ake tarawa da zinare da azurfa da dabbobi da kayan gona, shi komai a ce yana da shi. Muna gane? Amma Allah ce zalika mata'ul hayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Duk wannan fa rayuwar duniya ne, ko ba su zaka rayu, amma kyakkyawan makoma tana gurin Allah. Amma ce qul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum lilladhina taqaw 'inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Abin da yafi shine lahira, ka je ka shiga aljanna. Wannan ba ana discouraging ka kakka nemi duniya ba ne, a'a, ana discouraging ka ne kar ka nemi duniya ta hanya haramu. In ka kalli duniya fa, duk abin da ake amfani da shi da kuɗi, in mai kuɗi yana amfani da shi, talaka ma yana amfani da shi, ko menene. In ka ce karatun boko sai an biya, kai ka kai ɗanka makarantar kuɗi, shi kuma talaka sai kai makarantar gwamnati, amma dai da ƙarshe dole za su haɗu a jami'a ɗaya. Kuma ka je ka tambaya dukkan jami'a, in kana neman wanda yake jan first class a makaranta ko yake jan aji, za ka same shi ɗan government school ne, ba ɗan private ba ne. Don ka gane cewa ilimin Allah ne yake bayarwa. In ka ce mota, eh, mai kuɗi na da motarsa da yake hawa lokacin da ya ga dama, shi ma talaka duk lokacin da zai je wani guri zai biya kuɗi kuma za a kai shi. Ashe buƙatar kowa ta biya. In ka ce sutura, wani zai je sa ma shadda ta ₦100,000 ko ya sa ma yadi minista na 200,000, talaka sai je sa yadi biyar 3,000, amma dai duka ba wanda aka gani tsirara, ba wanda ake ɗauka mahaukaci. Idan an yi maganar abinci, shi zai ci abin da yake so, akwai nama a ciki, akwai kaza a ciki, akwai kaza a ciki. Talaka kuma zai zo ya ci garin kwaki a gidansa, kuma su fito dukansu ba wanda yake jin yunwa. Wannan yana nuna, yana baka impression kar ka yadda ka gina rayuwarka da haramun. Kuma samun abun duniya baya nuna cewa wane da ya samu ya fi ka ne a gurin Allah. Da abin da ake fi a gurin Allah shine inna akramakum indallahi atqakum.
Shi yasa idan Allah ya baka matsayi ko dukiya ake so kai kaskantar da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi cikin hadisin Muslim yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce ni, ya mun wahayi cewa in gaya muku ku ringa yin tawadu, kuna kaskantar da kanku, har kar aje kar wani ya zalunci wani, kada wani ya wani alfahari. Shi sa wasu malaman suka fassara cewa wa tafakhurun bainakum, da fariya a tsakaninku. Wasu ka fassara ta hanyar dukiya, wasu na fassara ta hanyar dukkan wata dama da Allah ya baka, ko ƙarfi ko wadata ko matsayi, kaga mutum yana alfahari. Muna gane ha? Wasu kuma suka ce a'a, ka zo kana alfahari da nasaba, ai mu ne yan gidan wane da wane, ai mu ne yan gidan wane da wane. Shi sa za ga yana daga cikin yaudarar da ake wa mutane, shedan yake wa mutane, sai kawai mutane su je sa wa kansu family name. Sai ga kamar wani abun burgewa ne a ce kuna da family name, mu ne ƴaƴan wane, sai ga an sa wani suna guda ɗaya, duk wanda ka ji da wannan sunan to ɗan family ne. Ba na so ne misali da kowane irin suna a Kano, amma yanzu haka sun zo zuciyata, wannan family kaza kaza ne. A wannan ba wani abun burgewa a ciki. Wani ne ya yi ƙoƙari kake so ka danganta kanka da shi. Ƙoƙarin wani ne kake kai ka zama malalaci, kai ba za ka iya yin abin da za ka nema wa kanka suna ba, ka zama malalaci. Da haka bari sunan wane in ɗauko shi na ringa amfani da shi. Amma ka yi karatu mana na addini da na zamani, ka zama mutumin kirki mana, ka yi sana'a, ka yi wadata, kana aikin alkhairi, ka ga in ba ka yi suna ba, ba tare da ka ce kai ɗan familin su wane ba ne. Su 'yan familin ne ya su ringa cewa kai nasu ne. Muna gane ha? Allah ta'ala shirya da mu. Shi sa addinin musulunci ya hana alfahari da nasaba. Har ma Annabi sallallahu alaihi cikin hadisin Muslim, hadisin Abi Malik al-Ash'ari, yake cewa arba'un fi ummati min amril jahiliya, abubuwa huɗu a cikin al'ummata inda ka gansu to al'amari ne na jahiliya. Al-fakhru bil ahsab, shine mutum ya ringa alfahari da matsayi, ai mu ne suwa ne, mu ne ƴaƴan wane, mu ne kaza, wannan jahiliya ce. Muna gane ha? Wa ta'nu fil ansab, ka ringa sukan nasabar wani, ai ƴaƴan wane ne, ai kaza kaza, ta hanyar kushe, wannan jahiliya ne. Da roƙon, wato neman ruwa da irin taurari, a ringa amfani da taurari wajen samar da ruwa in ana cikin fari, wannan al'amarin jahiliya ne. Wanne yaha da ihu da ruri a lokacin da aka yi mutuwa, babu laifi kai hawaye, wannan rahama ce. Amma ka ringa ihu na shiga uku na lalace, rayuwar wani ba ta da alaka da wani. Dan da rayuwar wani tana da alaka da wani, uwa ba za ta haifi ɗa yau ta mutu kuma yaron nan ya ci gaba da rayuwa ba. Da uba ba zai ƙyale yara ƙanana ya mutu ya tafi ya ba su ba, kuma yaran nan su fito su zama wani abu. Bal ma za ga da yawa daga cikin mutanen da suka zama wasu, za ka same su cewa ba su da gatan iyaye, ma'ana iyayensu sun mutu sun ba su suna ƙanana. Da yawa haka ne, domin ɗan gata bai fiye zama wani abin alfahari ba. Duk wanda ga yana alfahari da gatan gidansu, to wannan in kai wasa ba zai iya yin abin arziki ba. Amma mutum ya buga nan, ya taso can, a make shi can, a tare shi a can, ran da ya excelling ya sama, to shikenan kuma ya zama. Ma'ana ya saba da gwagwarmaya, ya saba da shige da fice, ya saba da ayi kaza da kaza da shi. Shi sa za ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a maraya ya taso, amma duniya ba ta taɓa samun wanda za ta yi alfahari da shi ba irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna ganewa? A ƙarƙashin wannan aya, Imamul Kurtubi ya kawo wata magana da Ali ibn Abi Talib ya gaya wa Ammar. Ali ibn Abi Talib ya ce da Ammar: "La tahzan ala duniya fa inna duniya sittatun." Ya ce kaga kada ka ringa bakin ciki wai akan duniya dan baka samu ba. Ita ba duniya gaba ɗaya abubuwa guda shida ne. Duk kuɗin mutum baya wuce wannan abun guda shida da duniya. Ya ce ma'akulun, ko dai kaga kawai abin duniya ɗin kawai ci ake, wa mashrubun, ko sha ake, wa malbusun, ko sawa ake a matsayin tufafi, wa mashmumun, ko kuma sansana ake kamar turare, wa markubun, ko kuma abin hawa, sannan wa mankuhun, ko kuma abin aure. Su ne dai ci da sha da sutura Da turare da abin hawa da mace. Wannan duk kuɗinka abin da za ka yi da su kenan. Muna gane ha? Sai Sayyidina Ali ce da Ammar dan Yasin, mafi kyawun abinci shine zuma. Ya ce to ita wannan zuma ɗin ai kashin wani kuda ne, kudan zuma. Mana duk zaƙin zuma da ziga ta da ake kashi ne na wata dabba. Ita wannan dabba kai ka fita daraja ma. Muna gane ha? Sai ce amma wa aktharu sharabiha alma, mafi yawan abun sha a duniya ruwa ne. Shi kuma ruwa menene? Dabbobi ma sha suke, dan dan adam ya sha, to me abin alfahari? Ka gama shan suwan wata, ka sha faro wata, ka sha whatever wata. Jaki ma ruwa yake sha, kare ma ruwa yake sha. Muna gane ha? Ya ce to sai to ruwa kuma gashi yadda yake. Ya ce sannan mafi kyawun abin sawa a gidan duniya shine alhariri. Ya ce shi kuma wannan saƙa ce ta wata tsutsa, ba wani abu ne da za a alfahari ba, tsutsa ce take saƙa shi. Sai ce sannan mafi girman abin da za a sansana a duniya shine turaren muski. Shi kuma wannan turaren muskin jini ne, jini ne na wani bera, a jikinsa ake samun wannan turaren na almiski, jininsa ne. Ka sa duk wani turare mai kanshi na 500,000, na dubu ɗari kaza, wani kuɗin na turaren ana gaya ma sai ka ce to wannan ko dai wato mutane hankalinsu fita yake lokacin da suke siya. Sannan ya ce mafi tsadar abin hawa shine doki a wannan lokacin. Yanzu mafi tsadar abin hawa shine ka samu wata jib mai kyau ka siya ka hau. Muna gane? Sai ya ce to shi wannan dokin a kansa ne fa ake kashe mazaje. Ita motar ba a kanta ake hatsari mutane suna mutuwa ba. Abinda motar da kake alfahari da ita kai wasa ta kashe ka za ta yi. Sannan sai ce wa ammal mankuhu, amma abin da ake aura ya ce fannisa'u, ya ce mata ne. Ita kuma wannan matar abin da za ka yi amfani da shi da abin kai na jikinka da nata, ya ce fa duk gurin fitsari ne. Da kai da za ka sadu da ita, da ita da za ku sadun ku biyu, duk ta wajen fitsari kuke mu'amala. To me wani abin alfahari a ciki? Muna gane? Sai yake cewa ita mace tana ƙawata gurin da ya fi kyau ne a jikinta don ta ja ka zuwa gurin da ya fi muni a jikinta. Ma'ana za ta wanka, ta kwalliya, ta gyara fuskarta, ta kuma ka ganta fes da ita. Amma a matsayinta na matarka da za ku je ku yi mu'amala na auratayya da ita, gurin da ka fi jin daɗi a jikinta to gurin shi ne fi ko ina muni a jikinta. To menene a duniya? Wannan magana wani malami ya faɗa, mata suka fito har da 'yan fim suna cewa ya ci mutuncin mata. To sai na Ali ne ya faɗa. Me yasa sai na Ali ya faɗi wannan? Sai na Ali ya faɗi wannan ne don ya nuna ma duniyar ba komai bace. Kar ka bari abinci da abin sha da abin sawa da turare da abin hawa da mace ya sa ka rabu da Allah. Ka yi mu'amala da su gwargwadon yadda Allah ya baka. Bari ma misali, yau da safe sai ka tashi ka sha koko da kosai, da rana sai ka ci garin kwaki, da daddare sai ka ci tuwo miyar kuka. Me asara a ciki? Wanda ya karya da farfesun kaji, da rana ya ci abin da yake so, da daddare ya ci abin da yake so, da me fika a gurin Allah? Ba abin da fika a gurin Allah. In yana so ya fika a gurin Allah shine fika imani. Inna akramakum indallahi atkakum. Mana wannan yana nuna ma duniya ba komai bace da zai sa dan wane ya samu kaza kai ma ka ce dole sai ka samu. A'a, lahira ce in ka ga wane ya dage zai riga ka, kai ma ka dage ka riga shi. Ita duniya ana neman ta gwargwadon a ci, gwargwadon a sha, gwargwadon a istira da abin da yake shine na halali. Yanda za ka ɗauko rayuwar sahabbai ka ɗauki rayuwarmu, to mu kama aljanna miki. Sahabi ya tashi bai da abin da zai ci, sahabi suturarsa ɗaya, tare da wannan zai je jihadi, a yaƙi, a sara ya sara, a kashe ya kashe, saboda ɗaga addini.
Amma kai yanzu yan bid'a na kama hari, sai ka je police station dan kasa sake. To amma haka sahabbai suka rayu. Shi ta duniya, Annabi sallallahu alaihi ya ce da a ce duniya ta kai darajar fiffiken sauro, da ko kurɓa ɗaya ta ruwa Allah ba zai ba wa kafirai ba.
Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.